Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan ka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan irin lokaci ko irin wannan yanayi da al'umma take rayuwa take fama a cikinsa ne Allah subhanahu wata'ala yake ƙara bayyana wasu bayansa na ƙwarai, wasu bayansa waɗanda suke rayuwa ba don kansu ba, suna rayuwa ne domin Allah, suna rayuwa ne kuma sannan domin taimakon al'ummarsu. A cikin irin wannan lokaci ne ake gane tausayin masu tausayi yakan bayyana matuƙa da gaske. A ciki ne ake gane marasa tausayi waɗanda suke rayuwa don kansu ko don kansu da 'ya'yansu kaɗai, wanda ba sa tunanin akwai ranar tsayuwa ko ranar gamuwa da Allah, ko kuma ba sa tunanin alal aƙalla akwai wata rana da za su so su ga aikinsu na ƙwarai ko mun ƙanƙantarsa a gabansu, ballantana kuma ya zanto su zo gaban Allah subhanahu wataala da manya-manyan ayyuka. Wani lokaci da al'umma take rayuwa a ciki, wanda wani abu ne wanda ya shafi duniya gaba ɗaya, wannan inflation da ake magana, hauhawar farashin kayan abinci da ake ta fama, tsadar kayan abinci da hauhawar farashinsa, wani abu ne da ga waɗanda suka san abin da yake faruwa a duk duniya yanzu abin da yake ta faruwa kenan. Hatta ƙasar da ake ga tafi kowace arziki a duniya ita ce ƙasar Amerika, su ma suna fama da wannan inflation ɗin. Ga su ne dai masu dalar, ce to suna da dala kuma sannan suna fama da tsadar. To shirki cewar tattalin arziki baya da alaƙa da ƙarfin kuɗin ka, sai ya zama kana da ƙarfin kuɗin amma kuma abubuwa su zanto sun yi ƙaranci, wanda wannan shi zai jawo kuma hauhawar farashinsu. Saboda haka wani abu ne wanda ana fama da shi, illa iyaka dai wani guri zai fi wani guri tsanani, musamman gurin da daman talauci ya riga ya kakatutu, mutane suna rayuwa a cikin matsanancin rashi da matsanancin talauci da rashin gaskiya ya yi yawa. To wannan tasirin abin sai ya fi muni a irinsa. Shi yasa tasirin wannan harkar ta hauhawar farashin kayan abinci da buƙatun yau da gobe ta fi muni a ƙasashe irin namu, musamman ƙasarmu Najeriya, sauran wasu ƙasashe na Afirka. Saboda me? Saboda mu daman can akwai talaucin, yana nan ya kama gindin, ya zauna daram, ya kankane gurare da dama. To shi yasa in irin wani abin ya zo sai ya zama muninsa ya yi muni ƙwarai da gaske. Haka nan a rashin gaskiya a cikin mu ta fi yawa kan wasu ƙasashe da su ma suke fama da wannan ɗin, amma kuma rashin gaskiyarsu ba ta kai tamu ba. Mu rashin gaskiyar kusan kullum kullum jin ta kake yi. Abin takaici sai ka ga wanda shi yake fitowa da ko watakila shi aka jingina wa alhakin yaƙi da rashin gaskiyar, sai ka samu shi bai da gaskiyar. Kuma in ka ji wani abin da yake yi kare ba zai ci ba, sai ya fi ba wanda yake farauta yana neman ya kama shi, nashi ya fama na wancan da yake ƙoƙarin ya kama. To wannan sai a irin ƙasashen mu. To a irin wannan yanayi yanzu da al'umma take ciki, kullum abubuwa ƙara farashin su ƙara hawa yake. Kullum ka je kasuwa abubuwa za ka samu yadda ka bar su jiya ba haka za ka same su yau ba, ka bar su yau ba haka za ka same su gobe ba. Kullum abin canzawa yake cikin ƙanƙanin lokaci, kuma canji mabayyani. To a nan ne ake gane mutane masu tausayi waɗanda suke rayuwa ba wai don kansu kaɗai ba, ba suna rayuwa ba ne don su su gina kansu ko su gina 'ya'yansu da gidajensu. A'a, suna rayuwa ne don Allah, sannan suna rayuwa ne don al'umma. Suna yi ne abin da duk za su ga sun yi, su ga cewa akwai wani abu na tausayi, na jin ƙai a tare da su. A nan ne ake gane su sosai. A nan ne kuma ake gane waɗanda su damar rayuwarsu suna yi don kansu ne, kuma suna yi ne don su assasa kansu ko su assasa iyalansu da sauransu. To a nan ne suka ƙara fitowa tsarari. Aka ce ka samu wasu 'yan kasuwan abin da suke gani na hauhawar farashin ba daɗi yake musu ba, suna jin takaicin abin, kuma suna zauna suna tunanin yaya za su yi su sauƙaƙa wa al'umma abin da suke da shi, ya za su yi su samarwa da al'umma wannan abin. In ma da suna da wani abu a ajiye a sto, yanzu lokaci yayi da ya kamata su fito da shi don ya wadatu a samu sauƙinsa. To akwai irin waɗannan suna bayyana, suna kuma yi Ubangiji subhanahu wata'ala kuma yana ganin aikinsu. Allah da manzansa da muminai suna ganin aikinsu, kuma za su ga sakamakon aikinsu tun a nan duniya. Ubangiji subhanahu wata'ala zai sa musu inshirahus sadr, Allah zai yalwata ƙirjinsu. Abinda ake nufi da yalwata ƙirji, za ka rayu ba tare da kana jin damuwa ba a ranka, ba ka jin ƙullin ƙullatar wani, ba ka jin haushin wani, ba ka jin ƙyashin wani, ba za ka tashi ka rasa a duniya me yake maka daɗi ba. Za ka tashi kullum zuciyarka fayau wasai. Wani shi ne inshirahus sadr, shi ne abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam baiwarsa. Alam nashrah laka sadrak, alam nashrah laka sadrak, ashe ba mu yalwata maka ƙirjinka ba. To yana daga cikin abin da mutumin da zai yi rayuwa saboda wasu, ya rawa don Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma saboda ya taimaka ma wasu ba wai don kansa ba, to Allah zai sa masa inshirahus sadr a rayuwarsa. Duk da ya fita kasuwa ya je ya dawo ya tuna irin abin da ya yi na taimakawa wasu, sawa'un ƙananan 'yan kasuwa da suke, yaran da suke, a'a masu shigowa kasuwa don neman buƙata, ya tuna abubuwan da ya yi na kyautatawa, sai ya ji wani sanyi a ransa, sai ya ji wani daɗi a ransa. Bacci ya tashi ya tuna sai ya ji daɗi. Saɓanin wanda zai wata harƙalla, ya yi wata cuwa-cuwa, ya kanannaɗo wasu ta dukiya wanda baya tunaninta saboda ganin buƙata ta mutane. To shi kuma wannan kullum zai ta rayuwa amma damuwa ce a ransa. Allah subhanahu wata'ala sai ya riƙa buɗa masa ƙofar talauci. Gashi dai yana da kuɗin, amma kullum tsoron talauci zai ta shiga zuciyarsa. Saboda kullum lissafi yake yi ya ga nawa ya samu, kuma tunanin asara yake yi kada ta same shi ko ya take. To wannan shine dhiqus sadr. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Ya shiga cikin rayuwa ta kunci. Sannan shaidanu kuma su yi ta masa ibla'i, su kewaye shi ta gaba da baya, ta ko'ina, sai ta kawo masa shawarwari iri-iri da ra'ayoyi daban-daban da tunani fikira iri-iri ta yadda zai ƙara haɓaka arzikinsa. To galibi irin waɗannan za ka samu lahira ba ta gabansu. Abin da suke nema shine ɗaukaka a bayan ƙasa. Ɗaukaka ko da za su zama maɓarnata, su dai su samu ɗaukaka. To waɗannan ba su ba lahira, ba maganar aljanna, ba ita ce a gabansu ba. Ita kuma lahira ta waɗanda ba sa tare da waɗannan sifofin biyu. Duk mutumin da kawai yana so ya zama wani abu a duniya, ya yi suna ko saboda mulkinsa ko saboda ƙarfinsa ko saboda arzikinsa, ya zama wani abu, ko da kuwa zai tattaka wasu ne, shi dai ya zama wani abu, ko kuma ya zama maɓarnaci ta yadda zai samu ya tara wani abun duniya ko ya mallaki wani abun duniya ko ya mallaki al'umma ta ko hanyar barna ne, ko da za a kashe rai, za a zubar da jini, da a salwanta dukiya, shi dai ya zama shi ne a sama. To wannan ba maganar lahira dama a tare da shi. Allah ma bai tanadi lahira da irinsa, wato aljanna da irinsa ba. Allah ce tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Allah ce wannan shine gidan lahira. Gidan lahira ana nufin aljanna. Naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ard. Da wannan sharadin guda biyu. Muna sanya wannan gidan lahira aljanna ga waɗanda ba sa neman wata ɗaukaka a bayan ƙasa. Wato su ba buƙatar su su zama sun haye wani matsayi ba ko wata kujera ko ta wani hali ne ko ta waje ta ƙaƙa ne, ba wannan ne a gabansu ba. La yuriduna uluwan fil ard wala fasada, ba kuma sa nufin fasadi, barna. To waɗannan su ne Allah subhanahu wata'ala ya tanadi lahira, ya tanadi aljanna saboda su. Allah ce wal aqibatu lil muttaqin, kamar da ce wal aqibatu lit taqwa. Ga waɗanda suke kiyaye dokar Allah, yana yi bari na bari, waɗannan su ne suke da kyakkyawan ƙarshe. Wal aqibatu lil muttaqin, ce wanda su suke da kyakkyawan ƙarshe. Amma duk mutanen da za su zanto babu tausayi a zuciyarsu, babu tunanin lahira a zuciyarsu, to ba za su yi kyakkyawan ƙarshe ba. Sai dai su yi ƙarshe irin na Fir'auna, lokacin da Ruwa ya ƙare wa ɗan kada, to a lokacin kuma za su yi ƙoƙarin fargar jaji su ce ko za su gyara, amma ina, tafiya ta yi tafiya, babu sauran lokaci. Su dawo irin yadda Fir'auna yake ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Allah ce al'ana wa qad asaita wa kunta minal mufsidin, wa qad asaita al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Lokacin da ya ji ruwa zai cinye shi, ya kaji ruwa zai haɗiye shi, qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il. Na yi imani yanzu babu abun bauta da gaskiya sai wanda banu Isra'ila, mutanen da nake azabta su, nake wulaƙanta su, nake bautar da su, suka yi imani da shi, ni ma yanzu na zama ɗaya daga cikin su. Wa ana minal muslimin, yanzu na miƙa wuya. Al'ana wa qad asaita qablu, ya ce sai yanzu bayan da can ka kangare ka bijire, wa kunta minal mufsidin, ka zamo cikin mabarnata, sai yanzu ne. Falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. To za mu tsirar da kai da gangar jikinka saboda ka zama aya ga waɗanda suke bayanka, waɗanda suka ɗauke ka a matsayin Allah kamar yadda ka nuna musu, ka nuna musu kai Allah ya mallaka maka komai, ka nuna musu kai kake da komai, saboda kai ne Allahnsu mafi girma, kai ne abin bautarsu. To za su fahimci cewa ashe kai ba kowa bane, ba koman komai bane. Gagawar ka nan a bakin ruwa, Allah ya fito muku su da ita don su gani. To haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake sanya ƙarshen abin nan. Lokacin da banu Isra'ila suke koka annabi Musa, uzina min qabli an ta'tina wa min ba'di ma ji'tana, suke koka masa kafin ka zo Fir'auna da mutanensa sun cutar da mu, ya kama su, ya bautar da su, ya kashe musu 'ya'ya maza, ya ebi 'ya'yansu mata, ya shigar da su gidajen ƙibɗawa suna musu hidima, suna musu aikatau cikin wulaƙanci. Kafin ka zo da bayan ka zo ma, tunda bayan annabi Musa ma ya zo ya ci gaba da wannan, sai sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahirun. Suka ce an yi mana kana nan bayan kafin ka zo, bayan ka zo ma an mana. Qala asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Ce lokaci ya kusa ubangijinku ya halaka ku, ya halaka maƙiyanku, ko kuma ya ba ku zama halifofi a bayan ƙasa, ko kuma ya ga me za ku aikata. Qala innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Da suka ce uzina min qabli an ta'tiyana min ba'di ma ji'tana. Annabi Musa ya ce innal arda lillah, ku fahimta fa ƙasan nan gaba ɗaya ta Allah ce, yurithuha man yasha'u min ibadihi, yana gadar mu wanda ya ga dama daga cikin bayansa. Kuma ku fahimta ku sani wal aqibatu lil muttaqin, masu takawa su suke kyakkyawan ƙarshe, su suke kyakkyawan ƙarshe. Sauraka duk wanda zai ga cewa yanzu Ubangiji subhanahu wataala ya bashi mulki, ya bashi iko, ya bashi dukiya, ko ya bashi ilimi, ko ya bashi menene, yana ganin zai iya komai, to ya sani wannan ɗan lokaci ne. Zai iya nuna wa mutane ba kamar sa, zai iya wulaƙanta mutane, zai iya tozarta mutane, zai iya sa wawaye su riƙa bin shi saboda wani abu da yake fincina musu. To amma ya sani ƙarshen sa ba zai kyau ba. Fir'auna kafin lokacin ƙarshen sa ya zo ba ciki alaysa li mulku misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Lokacin yake nuna wa banu Isra'ila cewa ba mulkin Masar gaba ɗaya a hannuna yake ba, ga ƙoramu nan suna gudu ta ƙarƙashin gidaje da na gina, gidaje da na gina, ƙoramu suna kewaye da su. Yake cewa ni yanzu za ku ɗauka ni ne na fi ko wannan wulaƙantaccen da ko magana bai iya yi ba, yana nufi annabi Musa alaihi salam. Allah ce fastakhaffa qaumahu wa ata'u, ya rena hankalin mutanensa, wawaye suka yi tabinsa. Kama ƙarshe Allah subhanahu wataala ya masa wannan mummunan ƙarshen, ya ce kuma zai zama aya. Saboda haka dole ne idan mutum lahirarsa yake nema, to dole ne ya cire san girma, san ɗaukaka, san gina kansa, ya manta da jama'a, ya manta da al'umma. So a irin wannan lokacin masu tausayi sukan bayyana. Lokaci magabata na farko, lokacin da aka yi wahalar abinci a Madina, Sayyidina Uthman ya sa an yi odar kayayyakin abinci da yawa da yawa.
Ana kawowa mutane so suke ma a lokacin a sayar musu ma su samu na saya. Ya ce duk a raba talakawa. Na maɗuɗuwar dukiya sai na Uthman ya ce duk a raba musu. Sai na Uthman ya yi waƙafi da yawa wanda aka riƙa morarsa tun a wancan lokacin, tun su abin nan bi'ir Roma, rijiya ce da ake sayan ruwanta. Mutum ya zo iban ruwa sai ya ba da kuɗi a bashi ya ja ruwa. Abu ya yi wahala saboda a cikin musulmi akwai talakawa da bai da kuɗin da zai sayi ruwan. Annabi ya shela cikin sahabbai, akwai wanda zai sayi rijiyar nan ya aje ta matsayin waƙafi, shi ma ya zan ɗaya daga cikin musulmin da za su riƙa zuwa suna shan ruwan waƙafin. Sai na Uthman ya saya, ya zanto yadda ake kowa yake zuwa bilayi ya sa gugansa ya ja ruwa, haka shi ma yake. Ya yi ayyuka iri-iri wanda har zuwa yau waƙafin sai na Uthman yana nan. Har yau ɗin nan da ake magana a Madina akwai gine-gine da suna nan waƙfu Uthman ne. Allah ya bar waƙafinsa. To wannan su ne waɗanda suka rayu dan Allah, sannan kuma dan al'ummar da suke rayuwa a ciki. Allah ya ba su dukiya ta hidimtawa al'umma, ba wai kawai ya ba su dukiya ba ne don su riƙa mulki, su riƙa iko a cikin mutane. A yau abin takaici din zaka ga wasu Allah subhanahu wataala ya hore musu dukiyar nan, dukiyar da suka tara in yau suka daina neman kuɗi za su ci su ci su tafi ba su cinye ta ba, 'ya'yansu su ci su ci hajjikoki ba ta ƙare ba. Amma sai ka ga da su ake kokawa wajen yadda za a sayi kayan bukatu a ɓoye, ko in suna da su su ƙara ɓoyewa don kada ya zanto talakawa sun samu wani abu na rahusa. To a irin wannan yanayi a lokacin imani yakan bayyana na masu gaskiya. A lokacin za ka ga masu taimako suna ƙara fito da taimakonsu, masu tausayi suna ƙara bayyana tausayinsu. To waɗannan su ne na Allah, su ne suke rayuwa saboda Allah kuma suke tunanin abin da za su samu a lahira, ba abin da suke tarawa a nan duniya ba. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya yawaita mana irinsu a cikin al'umma.